Daga nan Freedom Radio muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Yanzu haka manoma shiyar Kura, Garin Malam, Bunkure sun duƙufa wajen sanya ido kan masu zuwa gonakinsu satar musu amfanin gona, inda har aka yi nasarar kama wani da ya satar kwakwamba. Wata babbar kotun jiha ita ma ta ci gaba da sauraron karar da wata mata da ake zargi da baiwa ɗan kishiyarta guba kuma ya sanadiyar rasuwarta hukunci. Muna kuma tafa da rahoto akan yadda ake zargin jami'an hukumar Karota da kwankwasa ƙofar masu ababen hawa a Danja suna roƙon su kuɗi. Waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka na wannan rana. Sai ku biyo mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na Inda Ranka da ke kawo muku labarai da rahotanni na musamman da suka shafi al'umma kai tsaye. Daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Za mu fara shirin namu na wannan rana ne da irin wannan tsadar rayuwa da ake fuskanta, da komai da komai ya tashin goron zabi, talaka yake fama, ba ma iya talakan ba har masu kuɗi wannan abu yana taɓa shi ta hanyoyi daban-daban. Duba da yanayin samun mutum, idan mutum ma'aikaci ne, ɗan albashin da yake karɓa ba zai ishe shi ya rufa masa asiri ba yadda zai sarrafa a ce har ya samu jin daɗin da yake fata, ga kuma iyali, ga iyaye, duka kowa yana jira daga wajenka. Baya ga tsadar da komai yayi, idan da kana siyan abu akan ₦5, yanzu idan ka je fa ya ninka uku ko huɗu, sai dai ka siye shi akan ₦20 ko ma 25. To ya bawa zai yi da ransa? Ɗan talaka kuma kullum kuka yake yana neman abincin da zai samu ya ɗan ci a cikin shi, kafin kuma a ce ma an ƙara da kayan more rayuwa ko kuma kayan ƙwalam da maƙwalashe. Ina yanzu ba ta wannan ake ba, ta ɗan tuwon da za a samu a sa a ciki, ciki yayi nauyi ake. Shi ma an rasa. Kuma a haka wai muna da shugabanni suna kallon mu, suna kallon kukan da kullum ɗan talaka yake yana fama da yunwa, ana ta fita ana almajiranci ana samun abin da za a ci a rufa wa juna asiri. Shi yasa kullum matasa suke ƙara shiga gari suna abubuwan da bai dace ba, mutane kuma suna ta mutuwa sakamakon yunwa. Anya shugabanninmu kuna kallon abin da ke faruwa? Kun san cewa Ubangiji zai tambaye ku duk wannan halin da na ƙasan ku suka shiga? Allah ya rufa mana asiri. Hakan ne ma yasa masu gurasa suka fito suka nuna rashin jin daɗin su ta hanyar yin zanga-zanga, inda suka ce tsadar rayuwa da kayan masarufi yana neman ya hana su samun abin da za su ci su ciyar da iyalinsu. Sun fito kwansu da kwarkwata suna zanga-zanga na nuna rashin jin daɗin su, kamar yadda Malama Fatima Awwal, shugaban 'yan gurasa ta jihar Kano, da sauran mutanen suke ta kokawa, inda suka ce sun fara zanga-zangan tun fulawar tana 16,000 har yanzu ta kai ₦43,000. Sun ce yanzu sana'ar su ma ta riga ta tsaya.
Wannan zanga-zanga da muke yi ba mu yi ta don komai ba san sai shugabanninmu su gani su ga halin da talaka yake ciki. Kasuwancinmu na talakawa ne, muna cikin masifa wallahi. Fulawa ta fi ƙarfinmu wallahi. Muna cikin bala'i don girman Allah a shiga cikin wannan lamari. Wallahi ga yara yawancin mu zawarawa ne don sana'a ce ta mara ƙarfi. Jarinmu ma ya karye wallahi, ta kai ta kawo rabata ne yanzu suke gurasa.
Ba a samun ciniki, da Allah gwamnati ta shiga lamarin nan, muna cikin matsananciyar rayuwa, da Allah a duba mana wannan lamarin.
Ba mu da wani abu da ya wuce ta, ba mu da gatan da ya fi a sako mana da farashi mu yi abin da za mu amfana, wani ma ya amfana.
A waje guda kuma wannan magidancin Abdullahi Balarabe kira yake ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya dubi Allah ya dubi Annabi ya buɗe boda, domin suna ganin ta nan ne za a samu sauƙi da sassaucin wannan rayuwa da ake fama da ita, duba da cewa a gefe guda dala ita ma tana ta ci gaba da hauhawa.
Ai muna yi wa Tinubu kyakkyawan zato. Ai duk hanyoyin da za a bi kayan su sauka, in wannan shinkafar dai ba ita ce matsalar ba, to a buɗe bodan mana a kawo ta waje. An shiga wani yanayi wanda in ka duba masana tattalin arzikin yanzu ba sa iya ba da shawara fa. Kai ya kulle, ya kamata ta tsaya ta lura ta kawo hanyoyi da talaka zai samu sauƙin rayuwa. 'Yan kasuwa a ji tsoron Allah, duk wanda ya san yana da hali ko da zai iya sa hannu a samu sauƙi a cikin wannan rayuwar, to ya kamata ya ba da gudunmawarsa.
To da fatan dai duk yanda za a yi za a yi domin a taimaka wa talaka a kawo ƙarshen wannan tsadar rayuwar da ake ta fama. Shugabanni a dube mu, A dubi talaka, ku dubi bayan Allah ta hanyoyin da za ku iya. Yanzu haka manoma shiyar Kura, Garin Malam, Bunkure sun dukufa wajen sanya ido kan masu zuwa gonakinsu satar musu amfanin gona. Wannan matashi mai suna Salisu Umar da ke unguwar Takalma a karamar hukumar Kura shi ne ya nasarar kama wani matashi mai suna Mudassir unguwar Tsigai a cikin gonarsa yayin da ya dukufa ɗiban masa kwakwamba. Sai dai bayan ya cika aljihun wandonsa da kwakwamban har ma da na rigarsa, sai suka ido huɗu, nan da nan kuma ya cika wandonsa da iska ya ranta a nakare. Sai dai Allah ya bashi dama kuma ya bashi sa'a yayi nasarar kama shi, sannan ya damƙa shi a hannun jami'an tsaron ƙaramar hukumar Kura. Bayan kammala bincike suka gurfanar da shi ga hannun kotun shari'ar musulunci ta Kura bisa jagorancin mai shari'a Malam Ibrahim Isa Usman. Mai gabatar da karan CP Aminu Ahmad Kura bayan ya karanta masa takardar tuhumar zargin, nan take kuma ya amsa laifinsa. Mai shari'a Malam Ibrahim Isa Usman ya kafa masa saidin ikirari da mutum biyu. Mai shari'ar Malam Ibrahim Usman ya yi masa gargaɗi da jan kunne da kuma nasiha, ya kuma yi masa sassauci tare da hukuncin bulala 10. Mai shari'a ya umarci bayarwa da mai kwakwamba kayansa, sannan kuma aka tsalala masa bulala, ga da yadda bulalar ta kasance.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Allahu Akbar.
Ga kuma tattaunawa da matashin bayan da aka yi masa bulalar aka gama.
Laifin me kai?
Sata. Kokomba a gona ne da safe misalin 11 a aljihu na zuba. Wannan abun ba abun alkhairi ba ne, kuma ina fata Allah ya daɗa kare su.
Shi ma wanda aka yi masa satar ya yi ƙarin haske.
Salisu Umar ni ya taɓa wa kokomba, sai da ya fara ɗiba sai ina kai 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 sai ya ƙi, da na bi shi kuma sai ya hau gudu, wai kuma da Allah in rabu da shi. Na ji daɗi, na gode wa Allah da Allah ya sa aka tsaya aka yi wannan bawan Allah domin ya kiyaye.
To Allah ya kyauta ya shirya mu baki ɗaya. Nan kuma 'yan sanda ne suka gurfanar da wasu mutane tara bisa zarginsu da kwashe farantan sola a jami'ar Bayero da ke nan Kano. Mutanen dai sun gurfana a gaban kotun majistret mai lamba 25 da ke zamanta a No Man's Land ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Halima Wali. Mai gabatar da ƙara barista Sai Magarba ta shaida wa kotu cewa takardar sabuwar tuhuma ce take neman sahalewar kotun a karanto wa mutanen ƙunshin tuhume-tuhumen. Kotun kuma ta umarci jami'inta Alkasim Muhammad da ya karanto. Wato haɗin baki ne domin aikata laifi da shiga waje ba da izini ba da kuma sata da kuma siyan kayan sata. Kuma bayan karanto musu dukkaninsu sun musanta, lauyansu barista Umar Yahaya ya roƙi beli. Kotun kuma ta amince ta sa su a hannun belin bisa sharaɗin kawo mutane biyu, ciki kuwa har da ma'aikacin gwamnati mai matakin albashi na 10. Amma kotu ta ce banda ma'aikacin ilimi da na ƙaramar hukuma, ta kuma sanya ranar 14 ga watan nan da muke ciki domin sake gabatar da su. Ana dai zargin Mustapha Ibrahim da Abubakar Aliyu da Umar Abdullahi da Usman Garba da Bashir Ahmad da Barau Ahmad da Isyaku Abdulkadir da Abbas Zakari da kuma Basiru Usman, sai kuma Awal Mustapha amma ya gudu. Inda ake zargin su da kwashe fanal ɗin makarantar Jami'ar Bayero na kimanin naira miliyan 11,700,000. To Allah ya kyauta. Mai sauraro, shirin Inda Ranka kuke sauraro daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Za ku iya sake sauraron wannan shiri a duk sanda kuke so idan kuka lalube mu ta kafafen sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. Kafin shirin ya ɗora, bari mu leƙa sashenmu na kasuwanci. Barkanmu da dawowa. Duka dai daga kotun, inda nan ma babbar kotun shari'ar musulunci ta Rijiyar Lemu, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Umar Sanusi ɗan Baba Dukurawa. Kotun ce ta yanke wani mutum hukuncin ɗaurin wata 6 ko biyan taron naira 20,000 tare kuma da tsalala masa bulala 20. Tun da fara dai an gurfanar da mutumin mai suna Saifullahi Jamilu bisa ƙunshin shiga wuri ba da izini ba da kuma sata, kuma bayan karanto masa ya amsa laifinsa nan take, inda aka same shi da laifin zuwa shagon wani mutum mai suna Hamza Lukman a unguwar Gwammaja ya kuma sace masa fanal guda 6 na kimanin kuɗi naira 205,000. Bayan yanke masa hukuncin, kotu kuma ta umarce shi da ya biya kuɗin ramko naira 205,000 ɗin. Allah ya shirya mu baki ɗaya. Nan ma dai wata babbar kotun jiha da ke nan Kano ce ta yanke wa matan nan da ta kashe ɗan kishiyarta ta hanyar jefa shi rijiya hukunci.
Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin har ma da ƙarin wani daga kotun.
Kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Halima Suleiman da ke zamanta a Bompai ta yanke wa Rukayya Abubakar Gabasawa hukuncin ɗaura rai da rai bayan samun ta da laifin kashe ɗan kishiyarta. Lawar gwamnati mai gabatar da ƙara Barista Rabi'a Sa'ad ta gabatar wa kotu shaidu har guda huɗu, kuma lawar da ake tuhuma Barista Luwan ya riƙe kotu ta yi mata sassauci, inda ya ce tana da ƙananan yara a gabanta. Hakan ya sa kotun ta mata wannan hukunci na ɗaura rai da rai. An dai samu Rukayya da jefa ɗan kishiyar tata a rijiya tun a shekara ta 2021, kuma hakan ya sanadiyar rasuwarsa. A wani labarin kuma makamancin wannan, daga babbar kotun jiha mai lamba 14 da ke zamanta a Miller Road, kotun ce ta ci gaba da sauraron shari'ar nan da ake tuhumar Shamsiyya Ashiru bisa kunshin tuhumar kisan kai, zargin da ta musanta. A zaman kotun, lauyan gwamnati kuma mai gabatar da ƙara Barista Lamid Abba Soron Ɗinki ya sake gabatar da ita, shi kuma lauyanta Barista Samir Rabiu ya roƙi beli, amma kotun bata amince ba, ta kuma sanya ranar 5 ga watan uku na wannan shekarar domin sake gabatar da ita. Ana da zargin Shamsiyya da baiwa ɗan kishiyarta kuma ɗan jariri mai suna Nazir Ashiru wata guba, inda shan gubar ya sandiyar rasuwarsa.
Madalla, na gaida babana. Don kuma wakiliyarmu Zainab Abdulkarim Kofar Na'isa ce ta yi duba akan wani zargi da ake wa jami'an hukumar Karota da kwankwasa ƙofar masu ababen hawa a danja yayin da suke tuƙi ko kuma suke jira a ba su hannu suna roƙon su kuɗi.
Wasu masu ababen hawa da ke bin manyan tituna a jihar Kano sun nuna damuwarsu kan yadda jami'an hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta Kano Karota ke yawan roƙon su kuɗi. Jami'an Karota yawanci suna tare hanya da tsofaffin tayoyi tare da jami'ansu, wanda mutane da dama ke ganin kamar hakan bai dace ba, duba da cewa ma'aikatan gwamnati ne kuma ana biyan su albashi. Ga wasu daga cikin masu ababen hawan da muka zanta da su.
Hakan ya taɓa faruwa a kankin kaina. Na taho titi ina tafiya akan mashin, suka tare ni kawai aka zare min mukulli. Ban san hawa ba, ban san doka ba, saboda duk wata doka da sharuɗa na cika, amma sai aka ce min in faka gefe sai na ba da 500 ko a kai ni ofis.
Akwai wani lokaci da na zo za mu tafi aikin gini ni da babana, aka ce mun tsallake layi, kuma ba wani layi da muka tsallake. Muka yi muka yi muka yi muka yi su ba mu babur ɗin, aka ce mu ba da wani abu, muka ga mu kuma ya ta ya za mu ba da wani abu ba mai laifi ba.
Mun tuntuɓi mai magana da yawun hukumar Karota Nabilisi Abubakar Kofar Na'isa ko sun samu wannan labarin abin da ke faruwa da ma'aikatansu, sai ya ce.
Baya ɗaya daga cikin tsarin dokar aiki ma'aikacin Karota ya kwankwasa gilashin mutum ya roƙi wani abu. Baya ɗaya daga cikin dokar aiki ko da mutum laifi a karɓi kuɗi a hannunsa. Idan ya zargi mutum ya yi laifi, zai kawo shi inda ake hukuntawa a hukunta. Zance magana kwankwasa ƙofa, kamar yadda kika faɗe shi a matsayin zargi, to zargi ne. Muna kira ga al'ummar jihar Kano masu bin doka da oda da su ci gaba da sa ido ga duk lokacin da aka ga wani jami'i wani abu na ba daidai ba, nusashe da mu ga abu kaza ya faru na ba daidai ba, sai mu ƙoƙari domin a gyara.
Ya kuma bayyana mana matakan da za su bi don ganin sun daƙile masu irin wannan ɗabi'ar.
Ƙofar hukuma a buɗe take domin ba a kai su kan titi domin su bara ba, an kai su domin su gudanar da aikin al'umma. Wanda ba zai iya haƙuri da aikin al'umma ba, to wannan ya nuna ba zai iya aikin ba kenan, sai mu ɗauke shi daga kan titi a kawo waɗanda za su yi aikin, tun daga sanan da yawa waɗanda suke nema.
Wannan halayya dai da ake zargin wasu jami'an Karota na yi yana ci gaba da ciwa mutane tuwo a ƙwarya.
To Allah ya kawo sauƙin lamarin. A nan kuma filin Inda Ranka yana godiya ga wata ƙanƙanuwar yarinya Amina Abdullahi Yusuf Hamida, wadda ta aiko da ₦10,000 da ta ji sanarwar neman taimako na wani yaro mai lalurar ƙwaƙwalwa da asibitin Murtala suka nemi ₦40,000 wanda za a yi masa gwaje-gwaje. Hamida ta ce za ta bashi ₦10,000 a cikin kuɗin da take tarawa, tana kuma neman addu'a Allah ya baiwa dadinta lafiya. Saƙonki ya zo ta hannun Salisu Baffayo, kuma Allah ya amsa addu'arki. Sai kuma takardar neman taimakon wani kankanin yaro mai suna Muhammad Muhammad da za a yi wa aiki a kwakwalwarsa, yana neman kuɗi ₦62,500. Wannan yaron yana fama da lalura kuma iyayensa sun ce ba su da shi, ba su da halin da za su taimaki yaron nan su ceto shi, da fatan za a taimaka. Haka kuma mun samu takardar neman taimakon wani bawan Allah mai suna Hassan Ahmad ɗan kimanin shekaru 10, shi ma da za a yi wa aiki akan kuɗi ₦6,500,000. Iyayen shi sun ce ba su da shi kuma ba su da halin da za su samu. Sai kuma takardar neman taimakon wani bawan Allah da yake fama da lalurar ido kuma za a yi masa aiki, yana neman kuɗi ₦300,000. Yanzu ya ce yana da 170,000 a hannu, ciko yake nema, da fatan jama'a za a taimaka a agaza mai domin ya samu ya ci gaba da gani da wannan ido nasa. Da fatan za a taimaka.
Da haka ne kuma shirin Inda Ranka na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki, Nasir Salisu Zango, Bashir Sharfaɗi, Aminu Abdu Baka Noma da suka tallafa wajen kawo muku shirin bisa jagorancin Samira Sa'ad Zakirai. Abdulrahman Hamis na Madina da Abdulrahman Ado Baba ne suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Ni Zainab Aminu Bakor nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.